Hidden Crown kashi na 18.
Abin da nake so ki fahimta, kar ki saki jiki da kowa a gidan nan har ma ni Marwanatu, domin zuciyar ɗan adam guba ce a cikinta. Ba kowane lokaci take saka masa alkhairi ba. Ki mayar da hankalinki wajen kula da mijinki da lafiyarki. Ki riƙa kafa-kafa da kowa, domin kuwa ba a fara wasan ba. Kowa tafiya ya yi hutun ƙwaƙwalwa da tunanin mataki na gaba. Jinjina kai Marwanatu ta yi. Aziz ya ce, "Yauwa, kin ci abinci? Baba Zulai ta ci abincin kuwa?" Cikin girmamawa Baba Zulai ta ce, "Ranka ya daɗe, ta ci sosai wallahi, na ji daɗi da na ga ta ci abincin, gashi har ta yi ƙwari." Murmushi ya ce, "Ni ma na ji daɗi. Baba Zulai, ko za ki dawo nan da zama ne? Dan na ga kamar tun da Marwanatu ta zo ke ce uwar ɗakinta." Sosa kai ta yi ta ce, "Yanda ka ce, Allah ya ƙara maka lafiya." Juyawa ya ya kalli Marwanatu ya ce, "Kina so?" Jinjina kai ta yi Fulanin jeji ta ce, "Haka ma ya tunda abin ya yi ƙwari har watanni 5, daman akwai buƙatar babba da zai nuna mata yadda za ta kula da kanta." Shawarwari Fulanin jeji ta bai wa Marwanatu sosai, sannan ta yi musu sallama tare da jaddadawa Baba Zulai duk wani abu da Marwanatu take buƙata a yi mata magana. Sosai Marwanatu ta ji daɗin wannan karamcin da ta samu a ɓangaren Fulanin jeji. Fulanin Bauchi kuwa ita daman Allah ya halicce ta da mugun hali da tukun masifa, ita da Fulani babba suke fafatawa. 'Yar Aidonkiya bare barin Borno, ita daman matar sarki sawun keke ce. Duk cikin mata huɗun nan Fulanin jeji ce mai sauƙin hali da sanin darajar ɗan adam, don haka ta fi kowa samun mutane, duk da wasu suna cewa munafunci ta fi kowa iyawa. Bayan tafiyan Fulanin jeji, ita ma Baba Zulai ta yi wa Marwanatu sallama ta tafi. Haka ya bata damar nufan ɗakin Aziz. Ta same shi zaune daga shi sai boxers, ta matsa ta zauna kusa da shi, ta kama haɓarsa, ta ɗan ja gemunsa, ta yi murmushi ta ce, "Kana lafiya?" Limshe idanunsa ya ce, "Ƙalau ba sumul ba." Zara idanu ta ce, "Me damuwar?" Kamo hannunta ya yi ya ɗaura a mararsa ya ce, "Ina ji kamar na ci babu, madam, a taimaka min a bani ko yaya ne na taɓa." Noƙe kafaɗa ta ce, "Idan ka ce kaɗan da yawa kake yi fa." Janyo ta ya jikinsa ya ce, "Yau kaɗan zan yi, mu yi na barka da samun ‘yanci mana." Bata ja masa ba, duk da bata da feelings na abin, amma dole ta koya wa kanta son abin da mijinta ke so, saboda yanzu ta fahimci muguwar ƙaunar Aziz ta yi mata mamaya, ba za ta iya wata ingantacciyar rayuwa ba tare da shi ba, kamar yadda shi ma kullum yake faɗa mata. Jin hannunsa cikin rigarta yana shafa mararta zuwa ramin cibiyarta ya sa ta kwanciya sosai a jikinsa, tana shafa masa cinyarsa tare da jan gashin da ya mamaye jikinsa. Ta sa hannu a kan mamansa ta fara sarrafa shi a hankali, ya saki siririyar ajiyar zuciya. Ya maza ya haɗe bakinsa suka fara sarrafa juna. Ya raba ta da rigar jikinta ya kama na shanunta yana sarrafa shi, tana jin daɗin yadda yake tafiyar da ita. Duk da ba so take a taɓa mata na shanunta ba, amma kuma ta lura babu abin da ya fi son irin su. Dole ta haƙura ta daure ta sallama masa. Tana ji ya ɗaura bakinsa ya fara sarrafa su da ƙwarewa, yana wasa da kan maman tare da danna wanda yake sarrafa shi a bakin shi. Sosai wani daɗi ya ratsa ruhinta. Gidan daɗinta sai wani mintsilinta yake, kasancewa sun kwana biyu ba su haɗu ba. Shi ma a matse yake sosai, don haka ya saita Hajiya babbarsa ya fara sarrafa ta cikin wani yanayi mai daɗi. Daidai lokacin kuma da ƙarasowar Fulani babba ƙofar ɗakin, domin a buɗe suka bar falon na sashen Aziz. Turis ta ja ta tsaya saboda sautin muryar Aziz da ta jiyo yana ma Marwanatu sambatu, har yana rantsewa zai iya barin kowa da komi a kanta, ita kaɗai ce farin cikin duniyarsa, ita kaɗai ta kawo haske cikin rayuwarsa, ita kuma sai kukan kissa take masa, duk da ita ba a jiyo sautinta domin ɗakin yana da faɗi. Shi ma dan yana ɗan ɗaga muryarsa ne yana magana. Nan hankalin Fulani ya tashi, wata matsananciyar tsanar Marwanatu ta ƙara dafa zuciyarta, shikenan ta iskanta mata ɗa. Yanzu ita ma Aziz kallonta yake yi tsirara, yo tsirara mana tunda ya san abin da take da shi. Jin yadda ya saki wata ƙara yana cewa, "Danna min my sweet, daɗi Marwanatu." Toshe kunne Fulani ta yi, hankali tashe ta fice daga shashin tana haɗa hanya. Da kallon abin take kamar wasa, yanzu ta tabbatar Aziz ya riga ya zama ƙwallon shege tunda har ya iya tantance garɗin ruwan gidan daɗin mace. Zama ta yi daɓar bisa kujera tana haɗa gumi, wannan masifar ta mata bazata. Daman tunda ta ga yadda Aziz yake shigar da Marwanatu komi nasa.
Ta so raba su, mai martaba ya hana ta. Yau ga abin da ya ja musu, yana neman rushe musu shirinsu na shekara da shekaru. Miƙewa ta yi tana zaga falon nata, ta ce, ina ba a isa ba, wallahi dole na fara gwada kwanjina. Aziz, ka yi kaɗan, kai mana wannan mummunan laifin ka ci bilis. Yanzu haka dole na ƙara tunzura mai martaba ya ɗauki mummunan mataki akan wannan shegiyar yarinyar da kake iya kallon tsabar idanuna kana min kashedi a kanta. Su kuwa suna gama jin daɗinsu suka yi wanka. Ta rasa me yasa in dai suka yi harka sai ta sha wahalar ciwon mara sosai. Yanzu ma mararta take ciwo, ta kwanta lif a jikinsa. Shi kuma ya ci gaba da wasu cike-cike a system ɗinsa. Lokaci zuwa lokaci yana kallon ta. Bacci ya ɗauke ta, ko da ya gama bai tashe ta ba, cak ya ɗauke ta ya aza ta a gado, tunda ya san wannan lokacin baccin ya fi mata komi muhimmanci. Shi ma shiri ya kwanta a gefenta yana karanta mata addu'ar kariya. Shi ma bacci ya ɗauke shi. Da asuba suka tashi, ya alola ya fice, ita ma ta yi alola ta tada sallah. A masallaci bayan idar da sallan asuba suka gaisa da mai martaba. Bai nuna masa damuwar komi ba. Ya ce, Yarima, an tashi lafiya? Ya kwanan gidan? Shafa kansa ya ce, lafiya ƙalau, Allah ya baka nasara. Jim suka yi kafin Aziz ya ɗaga da zuman yin magana. Sarki Uthman ya katse shi da cewa, kowace mace tana da ɓangaren da take kula da shi a gidan nan. Ita matarka wani ɓangaren ka zaɓar mata? Faɗuwar gaba ce ta ziyarce shi, ya ce, Allah ya ƙara maka lafiya, kowace mace a gidan nan sai ta yi haihuwar fari sannan ake bata shashin kulawa. Ita ma Marwanatu tana buƙatar wannan adalcin, duba da yanzu ba ita kaɗai ba ce. Kuma na ɓoye mata damuwa ne, bebin da yake cikinta kwanciyarsa ba daidai yake ba. Numfasa mai martaba ya ce, wannan abin kai ya shafa Yarima, ba wanda ya shafe mu. Tabbas ka yi kuskure mai girma da na kasa cire shi a raina, sai dai ban ga laifinka ba. Baka san abin da haka zai haifar wa daular mu ba ne, shi yasa ka je ka aikata. To ta riga ta faru, yanzu sai ta fito ta zama 'yar gida ita ma. In ka koma ka sanar da ita ta je wajen uwarka, za ta bata shashin kulawa.
Jinjina kai ya cikin sarewa da rashin kuzari ya ce, yanda ka ce ranka ya daɗe, Allah ya ƙara lafiya. Miƙewa ya fice yana haɗa hanya saboda bai taɓa tsammanin wani abu makamancin aiki ga Marwanatu ba. Ita fa matar Yarima ce, ba matar bawa ba ko dogari. To wani aiki za ta yi a gidan duk yawan bayin da hadiman da ke gidan? Tunda ya taso bai ga wani aiki da matan mahaifin nasa guda huɗu suke ba, banda ba da umarni su ci su kwanta. To ko dai dama matar Yarima ba ta da bambanci da matan barorin hadimai da dogarai ne? Tambayar da yake wa kansa kenan har ya isa shashin nasu. Daga yanayinsa duka hadiman suka tabbatar akwai abin da ke damunsa, don haka suka nemi guri suka natsu tsif. Yana shiga ya same ta zaune saman sallaya tana azkar. Ya zauna gabanta ta idar, ta kama hannunsa ta ce, sabahul khair mijina, akwai damuwa ne? Numfasa ya ce, ya jikin naki yau? Murmushi ta masa ta ce, kamar na ji sauƙi, sai ciwon maran nan na ƙaddara da ya ƙi bari na. My prince. Ɗago ta ya ce, okay, mu kwanta ko? Noke kafaɗa ta ce, muna kwanciya zaka kwantar da ni. Dariya maganar ta ba sai ce, kaɗan fa. Girgiza masa kai ta yi. Ya karyar da kai kamar wani abin tausayi ce, wando huɗu da na sa na je masallaci ta ƙi kwanciya tun dare da ta tashi, ita kam ta gamu da jaraba. Aziz ba ta da mafita, dole ta bashi dama yi abin da zai yi suka kwanta. Kanta na ciwo, ga ciwon mara, ga kuma zazzaɓin da ya tafi jiya ya kuma dawowa. Sai da ya sake sanya mata drip ta samu bacci. Ya ɗauke ta tana cikin bacci. Ta ji kiran wayarsa ya ɗauka, ganin lambar Fulani ne kamar kar ya ɗaga sai ta katse, aka sake kira sannan ya ɗaga. Kafin ya magana ta ce, ina kwana Abdulaziz? Sosa kansa ya ce, Marwanatu nake so ta tashi bacci mu zo mu gaishe ki Fulani. Ta tashi da zazzaɓi ne. Kwafa ta ta kashe wayar. Ya kalli Marwanatu da take yunƙurin tashi, ya taimaka mata ta tashi ta ce, amma da ka sani da ka faɗa min tun ɗazu, da na daure mun je Prince, iyaye fa ba abin wasa ba ne. Kaga yanzu kamar ranta ya ɓaci. Ta faɗi tana miƙewa ta zura rigar ta doguwa, ta ɗauki dogon hijab ta sanya da kanula a hannunta ta ce, tashi mu je. Miƙewa yayi kamar raƙumi da akala suka fita, hadimai suna ta kai gaisuwa. Ita da ke abin baƙo ne sai ta ji duk ta muzanta. Shashin Fulanin Jaji suka isa, suka gaisa sannan suka je ɓangaren Fulanin Bauchi, ita ma suka gaisa ba yabo ba fallasa. Sai shashin Fulanin Bare-bari tana hakimci akan kushin. Ana ta zuba mata fadanci, tana ganin su ta tashi zaune tana murmushi ta ce, da kanka ka rako ta Yarima? Ban san kun dawo ba sai da daddare mai martaba yake faɗa min. Ashe haka abu ya faru Marwanatu amarya bata ko zauna mana ba? Zama ta yi a ƙasa Bare-bari ta ce, a'a wallahi gimbiyar mu a ƙasa ai sai ki sa masarauta ta yi fushi da ni.
Yanzu nake cewa idan kun tashi zan je na miƙa gaisuwa. Murmushi Aziz ya ce, da yake ba lafiya ta cika ba yau ma mun tashi sai da na sa mata drip. Yanzu ma ba don Fulani ta matsa ba da ba zan bari ta fito ba. Gaisawa suka yi, ita ma dai da irin nasihar da Fulanin jaji ta mata shi ta mata.
Sannan ta ce za ta zo da kanta su gaisa, kasancewar Bare-bari bata kai su Fulanin jeji shekaru ba, ita bata fi shekara 25 ba. Ita ce ƙaramar matar Sarki Usman kuma 'yar sarautar Borno ce, shi yasa ba a ma ta kanta, ita kuma ba ta shiga harkar kowa a gidan. Tunda suka nufi sashin Fulani babba gaban Marwanatu yake fara.